To fa, yanzu yanzu 'yan sanda sun samu wata gagarumar nasara, inda suka kama wasu sojoji a cikin masu garkuwa da mutane. A wani labarin kuma za ku ji a jihar Bauchi an kama 'yan daba waɗanda suke ƙwacen wayoyin mutane, sannan kuma an kama wani ɗan daba wanda ya ɗauki abokansa guda biyu suka je suka sassari wani yaro. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.
To, a ƙoƙarin da jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa ke yi, ranar 15 ga watan 10 shekara 2024, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya samu ƙorafe-ƙorafe game da wasu 'yan cila wayanda suke addaban mutane a nan Jambutu. Nan take ya umarci
To jama'a, assalamu alaikum. Wato a kulli yomin idan muka zo muka yi magana akan wani abu, sai mutane su yi mana ca, amma wasu
Abin da shahi talaka na karkara. Yau talakan karkara, duk abubuwan da ake cewa ayi reduction, abin da ya shahi harakar santé, likita, an ce an rage kashi 50 cikin 100, an ce an rage sumunti, an ce an rage kaza, wallahi duka bai zo a ƙauye ba.
To, a ƙoƙarin da jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa ke yi, ranar 15 ga watan 10 shekara 2024, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya samu ƙorafe-ƙorafe game da wasu 'yan cila wayanda suke addaban mutane a nan Jambutu. Nan take ya umarci OC anti narcotics, wato SP Safiyanu Saliu, inda ya garzayo da jami'ansa. Allah cikin ikonsa suka cika hannu da wayannan da suke saya bayana da kuma wayannan makamai da kuke gani. To, domin ilimantar da al'umma da kuma wayar musu da kai saboda su shiga sahu a duk lokacin da in ka ga abu ka faɗi abu, sannan jami'an 'yan sanda su aikata abu, za mu dan tattauna da su wayanda suke aika aika nan domin al'umma su ɗauki darasi. Kamar su yala. Menene sunanka? Ka kalli nan.
Sunana Nura
Na?
Nura
Shekarunka na? Nuruddin waye?
Nura Umar.
Ban ji ba, ka sake gaya mana sunanka.
Nura Umar.
Akwai ainihin sunan da aka yi kiranka da shi?
Nura Dodo.
Na?
Nura Dodo.
Nura Dodo. Shekarunka nawa?
Shekara na 25.
A ina kake da zama?
A Rundabaru.
A ina ne a Rundabaru?
A Rundabaru, kasuwan mu.
To, ga ka yanzu a hannun jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa. Ba mu labari me kuka aikata har ya kai kamun ku da jami'an 'yan sanda suka yi.
Mun fito daga junction Yankora ne akan zamu je.
Ka ɗaga murya, ba mu ji.
Mun fito daga junction Yankora ne akan zamu je mu Nasarawa Go. Zamu je Nasarawa Go akan zamu karɓa waya ne.
Kai da wa da waye ne kuka?
Da ni da Abubakar.
Ka kalli nan da
Da ni da Abubakar da Abdullahi.
To.
Da Abubakar da Abdullahi.
Da me kuma kuka fita da shi a cikin makamai?
Da adda. Da adduna ne, kowa da adda a hannunsa.
To, banda wannan, me a cikin abubuwan maye, wanne da wanne kuke sha?
Muna shan wiwi.
Wiwi?
Eh.
Da me kuma?
Da sigari.
Da me?
Ni dai bana shan ƙwaya.
To, ina ɗayan?
amma su Ban sani ba.
Menene sunanka?
Sunana Abubakar.
Na? Daga murya.
Sunana Abubakar.
Abubakar waye?
Abubakar Hassan.
Ka kalli nan. Ba mu ji ba.
Abubakar Hassan.
Ainihin sunanka muke faɗa.
Sunana kenan Abubakar.
Akwai sunanka da aka fi sanin ka da shi?
Abubakar kenan da ke kira na shi.
Ba mu ji ba.
Abubakar sunana.
Shekarunka nawa?
Shekara na 20.
A ina kake da zama?
A Jambutu.
Na?
A Jambutu.
Kwatanta mana inda kake zama, Jambutu.
Jambutu junction na Yakore. A
Junction na Yakore. To, ba mu labari me ya faru.
Mun fito kenan daga junction na Yakore, mu hau mashin a daidai gidan.
Kun fito yin me?
Mun fito za mu je mu kwaci waya.
Za ku je ku kwaci waya. Me kuke riƙe da shi?
Adda ne muke riƙe da shi.
Amma ka san wanda yake ɗauke da adda kuma yana riƙe zai je ya kwaci abu, fashi ne da makami? Ka san da haka?
Mun san da haka.
To siyasa kuma ka je ka aikata don kana ganin ba abin da za a yi maka?
Tsautsayi ne, ba mu ganin ba mun da wani.
To wayoyi nawa ne kuka sata a garin A ba zai taba na farko ba.
Wannan na farko kenan. Kuma shi ne na ƙarshe.
To me ya kawo shi da ƙarshen? Tun da ka shiga hannu ko? Menene sunanka?
Sunana Abdulrahman.
Ba mu ji ba.
Abdulrahman Muhammad.
Shekarunka nawa?
Shekara na 22.
A ina kake da zama?
Ina zaune a Jambutu.
Gaya mana ainihin sunan da aka fi kiranka da shi.
Ba ni da inkiya, sunana kenan Abdulrahman.
To ba mu labari mana, me ka aikata kai kuma ya kai ga kamu?
Mun fito daga junction ne Kore.
Kai da wa?
Ni da Nura da Alhaji.
Ba mu jin kai.
Da ni da Nura da Alhaji. Za mu tafi junction na Nasarawa. Za mu je mu yi ƙwace a gurin.
Za ku je ku yi me?
Za mu je mu yi ƙwace.
Me kake nufi da kwashe?
Za mu karɓa wayan mutane.
Ka sani sportion.
Za mu je mu karɓa waya ne a gurin. Muna tafiya, muna tafiya kuma shine a daidai junction na wannan wuri Kuturu. Muna tafiya sai
To a cikin makamai me ne kuke ɗauke da shi?
Adduna ne.
Adduna. To amma kun fita da keke ne ko kuma da mashin ko kuma da kafa?
A mashin da muka hau kan mun tara ne kawai zai je sauke mu a inda zai sauke mu.
To yanzu ya kuka ji tun da dai jami'an 'yan sanda sun kama ku yayin gudanar da aikin ba ku samu kun aikata ba?
Gaskiya ba mu ji daɗi ba.
Ba ku ji daɗi ba, da kuna so a bar ku ku yi fashi ne ku kwashi wayoyin mutane?
A'a, mu hakan ma shine alkhairi a gare mu, saboda shine fara mu na farko. Kaga ba mu shiga da kafan dama ba kenan. Allah ya nuna mana wannan ba hanyar abincin mu ba ne, mu gyara inda shine na farko mu.
To a har ila yau a ci gaba da ɗaukan matakai, jami'an 'yan sanda mun sake nasara da shika hannu da wani wanda kuma ya kore harkan fasa gida da kuma yin sace-sace musamman a wayoyi, kuma shi ma za mu dan tattauna da shi domin al'umma su fahimta. Menene sunanka?
Sunana Michael Charles.
Shekarunka nawa?
26.
A ina kake da zama?
Ina da zama ne a Numan, a Unguwar Salewaja.
Men sana'arka?
Ni magini ne.
Ban gane ba.
Masu gini siminti, lebura.
To ba mu labari, me ya faru ne ga ka hannun jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa?
Eh, na fito ne da dare lokacin da ake ruwan sama ranar Alhamis. Shine na je na yanko wannan igiyan wutan.
Ka yanko? A ina ka yanka?
Daidai a unguwar.
Ok, wannan wayoyin da ya kai wuta a unguwan ku kenan. To yanzu da ka sa hannu ka yanka, baka tunanin idan an kawo wuta zai zama maka illa?
Zai zama illa kare.
To.
To na gama na fito kenan sai na yi karo da shi wanda ya kama ni.
To amma al'umman mazaunin Numan sun sha ƙorafe-ƙorafe rashin samun wuta a wasu unguwanni. Sakamakon haka kwamishinan 'yan sanda ya tinkari a ma'aikatan NEPA, inda kuma suka sake tabbatar mana akwai waɗanda suke yan sace musu kayayyaki, kuma gashi sai aka shika hannu da kai. Me za ka faɗa kai?
Eh, sai dai abin da zan faɗa kai, ni na gada da na yi laifi, na ƙetare dokansu, yanzu ni kuma afuwa nake nema.
Yanzu baka ganin ka zalunci al'umman Numan tunda ba su samun wuta kuma sakamakon aikin da ka aikata nan?
Na zalunce su sa.
To baka zalunci kanka ba?
Na zalunci kaina.
To idan ka ɗauki wayannan wayoyi, ina kake kaiwa?
Akwai wani mai suna Misbahu.
Wa?
Misbahu.
Ok.
Shi nake kai mishi a shagon Baban Bola nasu. To shi ne yake sayawa.
To yanzu sau nawa ne kake kai ma shi Misbahu?
Na kai mishi sau huɗu ne.
Sau huɗu. Na farko yaushe ne ka kai mai?
Eh, gaskiya ba ya tuna.
A ina ne ka saci wayoyin?
A anguwan Salewaja ne.
A unguwan Salewaja. To na biyu fa?
Duka a anguwan din ne.
Ina?
Duka a cikin anguwan ne.
To wato dai gaba ɗaya ka takuri wancan anguwa. To na ukun fa?
A gaba ɗaya duk wani abun da ya kama na wayan wutan duka a anguwan.
To yanzu ina shi wanda kake sayar ma, me sunan shi kashi?
Misbahu.
Ina yake?
Shi ma a Numan yake.
Nawa yake siya wayoyin?
Yana siyan kilo ɗaya 1200.
To yanzu kamar wannan zai kai kilo nawa?
A gaskiya baran ya san baran ka sai dai idan
Amma kana gan ya auna ai.
Eh, sai dai idan dai na kai.
A kimance nawa ne kake samu yanzu?
A wani lokacin na je na iya samu 3,000, 4,000.
So 3,000, 4,000 nan ne kawai yake sa ka ka zo ka raba mutane da samun wuta, kai kuma ka je ka samu 3,000? Me kake da kuɗin to?
Gaskiya ba komi illa kashewa.
Kashewa ko? To, wani bayani ne za ka gaya ma al'umman Numan, musamman mazaunan anguwan da ka yayyanki wannan wayoyi a hannunsu?
A gaskiya ina son ba su haƙuri, su yi haƙuri, su yi min hakuwa, na yi kuskure, kuma ba na so kuma abun ya sake faru.
Of course.
Yahaya Abdulrahman.
To, shekarunka nawa?
Shekaru na 22.
Kai kuma me ne aka kama ka?
Eh to, mun je club ne aka min sata a unguwanmu. Sai na zo sai na kalla hula na akan wani yaro abokina. Na kalla hula na akan wani yaro abokina, sai na ce masa waya basa, sai ce min akan cewa a Kilakwata ne ya bari. Ya ce min a Kilakwata ya bari.
Amma an same ka da makami, wani irin makami?
A ba makami, ba komai aka same ni.
To.
Sai na ce musu akan cewa mu je, na kalla hula na akan wani abokina kuma an min sata ne a club, mu je Kilakwata mu je mu same shi. Shi ne tare abokina ƙwaya biyun nan.
To, ka tattari abokananka ku je ku yi me?
Akan cewa mu je a karɓar min takalmi na da wallet nawa.
Hulanka kan wani, me yasa baka kai karansa ku jami'an 'yan sanda ba?
Eh, kuskuren da nake na kin akan.
To, lokacin da ka ɗauki abokananka ku je ku buge su, in kun buge su sun mutu, ya za ku yi?
Eh to, akwai damuwa.
Kai kuma fa, sunanka?
Sunana Mudassir Jamal.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 19.
Kai ma ka je yin buga, ka je ka daki wanda ya saci hulan abokinka ne?
Eh, ya je club ne shi, da muka je club da shi.
Kai fa? Kai kuma me kai ka?
Tare mu. Mun je mu karɓa bai hular shi kuɗin sa.
To, karɓa hula da me?
Da kuɗin shi.
To, amma a cikin ku akwai wanda ya cire ma jami'an mu makami. Kai ne, me wani irin wuka ne ka cire mu?
Wuka ƙarami.
Yanzu baka tsoro zaka wanda yake son hana ka aikata laifi kuma ka zare mai wuka zaka kashe shi?
Eh, na zare wukan ne wai na gudu.
To, baka tunanin idan ka zare wuka ka soki jami'in tsaro wanda kuma yake ƙoƙarin hana ka aikata laifin kisa ko kuma jima wani rauni, baka tunanin idan ka yi haka ba kai daidai ba?
Eh, kuskure na kenan, amma ina mai.
To, ina ka samu wukan?
Wukan na same ta ne a gurin fatin ne da aka yi.
Yanzu idan kuna zuwa fati ma kuna zuwa da wuka?
Eh, akwai masu zuwa da wuka su dinga faɗa ne da
To, a bisa da wannan bayanai dai za mu yi kira ga al'umman jihar Adamawa, musamman masu zuwa fati, da su dinga kula, ko kuma masu organizing party su dinga kula, su yi hani ga waɗanda suke shiga da makamai, saboda idan rai ya ɓaci hankali kan gushewa, sannan wani zai iya aikata abin da zai zo ya saba ma doka. Za mu kuma yi amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma da su ci gaba da ba jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa haɗin kai, musamman 'yan D15 waɗanda suke yawo dare da rana su tabbata sun hana kowa da aikata laifi, wanda kuma ya aikata su cika hannu da shi su kai shi gaban hukuma. Za mu kuma gurfanar da waɗannan da muka same su gaban shari'a domin su girbi abin da suka shuka. Mun gode.
Matashiya Hamdiya ta bayyana cewar kafin su sumar da ita ta ji suna batun a yi mata fyaɗe, a yi mata fyaɗe, a daidai lokacin da guda daga cikinsu ya bayyana cewar kar a yi mata domin hakan zai janyo asarar rayuka da dama, ciki kuwa har da ran mahaifinta da kuma ran mahaifiyarta.
A wasa inda na yi magana Ahmad Ali, sai wasu suka ce, amma ni ban san ta aka saka ni wannan gurin ba, illa dai na ji duka ko ta ina. Wasu suna cewa sai min fyaɗe, wasu kuma na cewa ai ba fyaɗe aka ce ai mata ba, kashe ta aka ce ai. Sai suka fara buguna, suka fara buguna, sai suka fara buguna, da suka fara buguna sai wani ya ce ai mata amin fyaɗe.
Ya haƙuri. Ya ki haƙuri.
Sai wasu suka ce a yawan fyaɗe a yawan bidiyo a wasa inda na yi magana Ahmad Ali, sai wasu suka ce bayan an fitar da bidiyo za a yi asaran rayuka da yawa, a cikin da mamana da babana, a cikin da momi da babana. Sai ya ce kawai a harbe ni. Sai ya ce akwai 'yan sanda a kusa da gurin da suke, za su iya jin karar bindiga su zo. Sai suka, ban san me suka daure ni da shi ba, sai suka rufe min baki da hanci, sai suka daure min hannuwa ta baya, sannan suka sa wani abu suka daure min wuya, ban san ko meye ba. Sai suka daure min wuya na, ban san ko meye ba, sai na bana iya buɗe ido na in ga su. Sai suka ce min idan na je lahira na gaya wa Lamiɗo da ya
Wani ɓangare kenan na labarin da Hamdiya Sidi Sharif ta bayar na irin ƙalubale da barazana da rayuwarta da ta sha kan wancan faifan bidiyo da ta fitar, wanda ta kwatanta misali da gwamnan jihar Sokoto, wato iyalan gwamnan jihar, kan cewar idan su 'yan bindiga suke yi wa irin wannan tare da wannan cin zarafi, yaya zai ci a zuciyarsa? Aka yi zargin wannan kalamai nata ne suka janyo mata duk wannan al'amari har ta kai ga gurfanar da ita a gaban kotu bayan an kama ta, bayan doguwar barazana da ta sha da rayuwarta kamar yadda ta ambata. Ta kuma ƙara da bayyana cewar hatta faifan bidiyon da aka hangi ta fito ta bada haƙuri, umarni ne na wani guda da ya bata gudunmawa tare da ƙoƙarin kula da lafiyarta lokacin da take fuskantar wannan ƙalubale da barazanar rayuwa, wanda ya bayyana cewar gwamnan jihar na Sokoto ne ya bada umarnin ta bada wannan haƙuri da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto.
Lamido da ya aiko ni cewa kafin ya bani kuɗin kwangila na, to sai dai ya taya ni da addu'a. To ba zan iya yin magana ba lokacin ina jin sanyi hijabi na, ashe jini ne yake zubowa ta hanci na. Da suka tabbatar da bana iya numfashi, sai suka yadda ni wajen, suka tafi abinsu, suka bani gurin, suka tafi suka bani, da suka bani ba su.
Wasu ɓangarori kenan na abin da Hamdiya Sidi Sharif ta bayyana da za ku iya samun cikakken jawabanta a cikin shafinmu na YouTube idan kuka garzaya. Wanda idan za ku iya tunawa, tun da farko an hangi Hamdiya Sidi Sharif cikin wani faifan bidiyo a cikin watan da ya gabata. Ta fito tana kira ga gwamnatin jihar Sokoto kan ta ɗauki matakin da ya dace akan 'yan ta'addan da suke yi wa al'ummar ƙauyuka da dama a jihar tasu cin kashi. Da kuma aka yi zargin wannan al'amari ne ya biyo baya, kamar yadda kuka ji da bakin ku cikin jawabinta da ta a Barkatai Radio. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Maryam Yahaya, Maryam Yahaya, kullum sai ki ambaci sunan Maryam Yahaya, Maryam Yahaya, Maryam Yahaya ta tsane ki, Maryam Yahaya bata yinki. In ga miki Maryam Yahaya ba ku taɓa gamuwa da ke da Maryam Yahaya tun da kiki. Ha da wani wasa tun yaranta da cikin kikin ake Maryam Yahaya. Layu wa ɗanki ne. To kin lawi ɗanki ne. Maryam yarinya kamar shekara 23, 22, ta gudu 20 daidai ko 21, ta gudu 23 Maryam Yahaya. Billahi lazi 37 kin wannan ke kin kai. 40 dai ko cikakka wallahi kin kai. To layu ɗanki ne. Kuma tsaya ki in gaya miki ta magana da ki sani ba. Wannan in shekara zaki kina wannan ƴan matan da suka zo guri na, wallahi baki kai ba su biya ki. Kin yi kaɗan wallahi, baki isa ba, na rantsi da Allah, saboda a cikin su babu ajin ki. Ki koma dai, ki koma dai, ki dace, ki ga waye dace ya dace da ki ima. Amma dai wannan ƴan matan wallahi babu sa ki kaf, sun yi ƙarfin ki, wallahi sun yi ƙarfin ki. Da in shekara zaki kina yi, wallahi baki isa ba. Kano ko kin ganta baki a zo ba. Je kina kuka, kin yi kina kuka, kina so ta ƙare miki, kin buɗe Facebook ba followers, kin buɗe ban sunan shi, kin buɗe Facebook ke followers in ke me ƙara miki followers da baki da miliyan, baki da 100, 100,000 baki da. Wallahi na rantsi da Allah, a wannan zaman naki kina 100,000 ka Allah mai da ni gidan malahiya. To kina ku kin gani ƴan mata ina za su biya ki? Su wanda suka tara kai mai sa kaya kullun sabo, ina za ki gama kanki da su? Tsami kwarta da kisan kayan wari da ta kare miki otal bidiyo in zaki sai kin tai ɗakin wani kin yi wani rashin kyan ɗaki na ba wanda ban yi kana wanda a zage ni na ce na wani gidana ne, ina ruwana da ni a cikin ɗaki na nake bidiyo ta ba abin da ya sha man kai. Amma dai an san ina da sai system Pro Max kuwa iyayenta da ma zancen shi lai ba a miki ba. Wai ina mota, ina mota take? To kacce gama kanki da su. Maryam Yahaya kuma na rantsi da girman Allah da bakinta ta faɗi bata taɓa ba ganin ki tunda take a rayuwar ta duniya. He ke da kika ce ki ta baki lamba, ki ba ta lamba. Ita kuma wacce da ke faɗi mai bakin kare dole ki ambaci sunanta ta, saboda a yanzu kin ta kare miki ai. Dole ne a yanzu ki ambaci sunanta. Alhamdulillah, ma Allah godiya, na je garin ku na ci ki da yaƙi, na sa ki kuka da idanki. Na zan yi miki ƙarfin kawa ta wuri igirga nan ta wuri, na zan yi miki masifa. To wallahi wallahi ki bari kuma in biki wasa ban na wasa cin waliki. Sai in kin wasa zan gaji. Kalane da na yi kyau a cikin yan uwarki babu mai kyau na.
Ƙwarai kuwa, dan ubanki.
Babu mai kyau na a cikin yan uwarki.
Eh oui.
Shi giya mai tsami. Ki je ki sha maganin ki na kancan ma ya yi miki zaman lahiya. Amma wannan ƴan mata in shekara zaki kina yi kin tankara ma ki gurin ki ne ma gurin da za su tsaya ke ki tsaya.
Kin san ni ban nace zan abu.
Su ba karuwai ba ne ba. Sanin kanki ne wallahi wallahi ba karuwai ba ne. Ke ce dai mai karuwanci. Ke ce mai karuwanci. Ke ce mai karuwanci wanda har kina da taban karuwanci wanda sai kin kai shi har lahira na tabbata da shi ki kwana da shi ki tashi. Na ga kwana biyu kin yi jiki. Ana shan maganin ko wanda a cigaba da shan maganin dan tunani ba yi miki ba zai yi. Wallahi sai kin wasa zan wasa, in biki wasa ban na gajiya, na rantsi da girman Allah. Kin ce mi ko to mi amma ki tabbatar da kayan sawa kuma kin gani ai kullun sa kaya sabo nake sawa. Me yasa kike me da kayan ko me da tsohuwar bidiyo manafaka wannan kaya ma kin sa su ni ke dukkan da aka sa daga na gani na sani. A cikin su sun yi bidiyo ba su me da kaya. Ki koma dai kiga waye ya dace su biya, amma ba ke ba tsami kwarta da kisan kayan wari da baki da kobe bidiyo zaki sai kin ta gidan waskin akan wannan kwallashin shisha ko faɗa da Ummi Shakira kika shi ɗakin Rahama Daga barki ta shiga da ta da kwana 4 tir a ɗakin Rahama, kuma kika ce ki mata kawalci, ta ce batta iskanci. In ƙarya ce nake, Hadiza, Allah Ubangiji duk wata masifa ta gidan duniya talauci ya kashe ni.
Da gaske ne, mun sani mu da Kanmu buro uba.
To kin gani yaya su suna sama kin ka ke farfesun ɗanyen kifi uwar ki zanci.
Wato ba ku ga cewa akwai rainin hankali ba? Ni sai nake ganin cewa wani zalunci ne ake so a yi shi logically, wani irin karfa-karfa ne ake so a yi a gwamnatance cikin hikima. Banda rainin hankali, yaya za a ce wai Garba kanin Kwankwaso ya kai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf kara gaban kotu saboda wai gwamnan ya ƙi abin da yake so? Wai gwamnan ya ƙi ya yi abin da yake so shi a matsayinsa na Garba, shi yasa ya kai gwamnan kotu. Kuma a kan fili mai girman sama da hekta 100 wanda yake mallakin wasu ne a yanzu, hakkin wasu ne a yanzu. Yana so gwamnan ya karɓi wannan hakkin na wasu ya dawo da shi ƙarƙashin kamfaninsu na WAECO, wanda Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, shine daraktan wannan kamfanin, da shi Garban su ne daraktocin wannan kamfanin. Banda ya san yana da ƙarfin gwamnati, banda ya san Abban ne gwamna, me yasa bai yi haka a baya ba? Me yasa bai kai gwamnatin baya ƙara ko ta cewa a dawo da shi ƙarƙashin mallakin su ba? Me yasa sai da Abba yau ya zama gwamna sannan yake kai gwamnan ƙara wai a dawo musu da mallakin wannan filin? Saboda me? Saboda ya san gwamnatin ce babu abin da ba zai faru ba. Abin da yasa nake zargin gwamnan ya ki mallaka musu wannan filin kai tsaye da fawarsa ta gwamna, saboda kada al'ummar jihar Kano su kalli cewa gwamnan ya yi zalunci, ya yi cin amana, an karɓi haƙƙin wasu da ƙarfin tsiya, an mallaka wanda ake so. Saboda man irin wannan zarge-zargen suka dinga yi gwamnatin baya cewa ta ci amana, ta mallaka kayan al'umma a hannunta, ta yi kaza, ta yi kaza. To ita ma tana so ta kare kanta daga wannan wato maganganun ko irin wannan maganganun ko irin wannan kallon da al'ummar jihar Kano za su yi musu. Shi shine sai aka tafi kotu. Ni a wajena wannan wani tsararren abu ne, abu ne wanda aka tsara cewa a tafi kotu, kada gwamna ya amfani da power sai ba su. Idan an je kotu, ita kuma kotu ta faɗa cewa haƙƙin mallakar wannan filin dole zai koma ƙarƙashin kamfanin WAECO na su Kwankwason da shi Garba. Kaga daga nan shi gwamna ya tsira daga cece kuce na al'ummar jihar Kano. Ba za a zargi cewa ai shine ya karfa karfa ba ya mayar da wannan mallakar filin zuwa ƙarƙashin kamfanin WAECO. Da ƙarshe sai a ce kotu ce ta yi abin da ya kamata. To amma idan har kotu tana da irin wannan tasirin da za ta sa gwamna ya mayar da mallakar wani fili zuwa ƙarƙashin wasu mutane, nan fa aka zo aka yi rusau a kasuwar Ƙofar Wambai, Kantin Kwari. Idan har kotu tana iya saka gwamna ya karɓi wani abu zuwa inda ya dace ko ya bar wani abu zuwa abin da ya kamata, mene dalilin da ya sa aka rushe shagunan kasuwar 'yan Kantin Kwari duk da cewa akwai kotu? Bayan ma an rushe ɗin, kotu ta umarci gwamnan na jihar Kano da ya ba su diya, amma duk da haka gwamnan ya ƙi biyan diyar. Haka aka tafi ana rushe, ana ƙoƙarin rushe gidajen mutane wanda ake maganan cewa gwamnatin baya ta siyar da waɗannan filayen wa waɗannan mutanen ba bisa ka'ida ba. Ai akwai kotu. Me yasa gwamnan yake jin maganar kotu? Ka ɗauki su Daula ɗin nan duk da aka koma aka rushe, ka ɗauki su Hajj Camp ɗin duk da aka je aka rushe, babu kotu ne da za ta dakatar da gwamna daga yin waɗannan abubuwan? To muna nan mun zuba ido, muna ji, muna gani, kuma muna saurare. Za mu ga cewa idan dai har kotu ta yi umarnin cewa wannan filin mai girman hekta 100 a ƙwace shi daga hannun wanda yake a yanzu, a mayar da shi hannun su Garba da Kwankwaso ƙarƙashin wannan kamfanin nasu na WAECO, wanda Kwankwason da shi Garban su ne daraktocin wannan kamfanin, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ka san wannan abin tsara shi aka yi, zalunci ne kawai aka yi shi a wani salo bauɗaɗɗe wanda ana so a karkatar da hankalin mutane ne kawai. To amma duk abin da za ku yi, ku yi ku gama, kar ku ji tsoron Allah. Amma wallahi Allah yana madakata. Kuma wallahi duk Fir'auna ma yayi ya gama, wallahi wallahi Fir'auna ma yayi ya gama nasa ya tafi. Mun ga ƙarshen, an ga ƙarshen sa, yayi ya gama ya tafi. Banda haka, Garban baya nan ne lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai Gandujen ƙara mana? Gandujen ba shi ya karɓi filin daga hannunsu ya mayar da shi hannun waɗanda suke nasu suke da haƙƙi ba? Me yasa bai kai Ganduje ƙara ba? Me yasa bai kai Ganduje ƙara saboda kotu ta yi umarni a mayar musu da idan suna ganin cewa zaluntar su aka yi? Me yasa sai yanzu yake kai gwamna ƙara? Malam, mu duk abin da kuke, muna da hankali, muna tunani, muna kallon ku wallahi.
Rundunar sojojin Najeriya ta Operation Lafiya Dole da ke birnin Maiduguri ta kori wasu jami'an tsaron sojojin Najeriya guda uku a aikin soja da aka kame ake kuma zargin 'yan ƙungiyar asiri ne, sannan kuma masu garkuwa da mutane. Su dai waɗannan sojoji da aka kama, an kama su ne cikin waɗansu mutane guda 25 wanda wasu mafarauta suka kama su tare da taimakon sauran jami'an tsaro a wani otal da ke bayan gari wanda ake kira Bagani. An kuma kama su ne cikin daren ranar Lahadi. Daga cikin waɗanda aka kama akwai wasu ɗaliban makarantar Jami'ar Maiduguri tare kuma da wasu ɗaliban makarantar kimiyya da fasaha da ake kira Ramat Polytechnic da ke birnin Maiduguri, wanda dukkaninsu ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne, sannan kuma masu garkuwa da mutane. An dai kama su da waɗansu kayayyaki da suka hada da baƙaƙen kaya, ƙwarya, layu da kuma wani abin da ake zargin jini ne a wasu jarkoki. Kwamandan da ke lura da shiyar arewa maso gabashin Najeriya, Manjo Janar Olusegun Adeniyi, ya ce jami'an sojojin Najeriya ba za su ajiye irin waɗannan mutane a cikinsu ba, don haka dole a kore su a aikin soja saboda yadda dokar aikin soja ta tanadar.
We do not keep armed robbers, kidnappers, and cultists in the army. They have been dismissed.
Kwamandan ya miƙa su ga jami'an 'yan sandan Najeriya don a yanke musu hukuncin da ya dace. Shi ma kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Najeriya, Muhammad Ndaso Aliyu, ya yi bayani kamar haka.
A yanzu dai muna kallon su kamar 'yan asiri ne, saboda ka dai ga wani abu mai kaman jini, wanda mu da muka tambaye su suka ce, waɗansu suka ce jini ne, waɗansu suka ce ba jini ba ne. Sai wani ya buge wani, sai daga baya ce, "No, it's not jini." Sai na ce, "Okay, me kuke yi da shi?" Suka ce sha. Mai lafiyan hankali zai sha wannan abin da kake ganin nan? Kuma ba jini ba da aka yi haka ba gan da ya bana fumin ba. Mu dai muna yaƙi da su da 'yan sunkurun da wani ne. Wayan a ciki fa akwai wani wanda gidansu na bayan inda suka je shekaran 20 ga wata, suka je har suka kashe wani, shi ma an same shi a ciki. Kuma da abin na ya faru, washe gari ya je wai ya je musu jaje, kuma gashi na wurin yanzu haka. Kuma shi saboda halayen shi a sai an kore shi a wannan anguwan ma.
Umar Muhammad shine manajan otal ɗin da aka kame waɗannan mutane. Sai dai ya ce ba su da wata masaniya akan abubuwa kamar haka suna faruwa a otal ɗin.
Wallahi ba mu sani ba, ba mu taɓa sani ba. Shi ma mai wajen bai san da wannan abun ba. Mun buɗe wannan wajen 13 August, zuwa yau bai wuce kwana 39 ba mun buɗe wannan wajen. Wannan ba mu taɓa facing wannan abun ba.
Husaina Muhammad, Taskar VOA.